بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, buwayi gagara misali, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahalus Sunna da ke wannan yanki na New Karo a ƙaramar hukumar Karu da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma a matakin tafsirin Ramadan. Yau da ikon Allah muna Laraba, Hausawa suka ce tabawa ranar samu, to Allah ya sa mu samu alkhairi. Yau kuma 12 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda wannan kwanan wata na nuna cewa yau 13 ga watan 4 na shekara 2022 miladiya. Muna karatu a Suratu Maryam, sura ta 19 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Idan kika faro ƙirga daga sama, mun yi karatu har zuwa ina jin aya ta 33, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Za mu ɗora da ikon Allah dangane da karatun wannan sura, aya ta 34. Akaramakallahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ذلك عيسى ابن مريم.
Na'am.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Na'am. Idan masu sauraro ba a manta ba, muna ci gaba da karanta kissan Nana Maryam kai tsaye daga cikin Alƙur'ani mai girma, suran da aka yi mai laƙabi da sunanta. Kuma mun ji abin da ya gudana da ita, ɗaukan ciki da haihuwa da ta yi, da yadda ta samu abin da za ta ci ta sha bayan haihuwa, da yadda ta ɗauko jaririnta ta shigo cikin gari cikin jama'a, da yadda Suka ƙalubalance ta cewa a saninsu da ita ba ta da aure, yaya aka yi ta samu yaro, ya aka yi ta haihu? Suka ce, ke Maryam, babanki fa mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya ba ce, ba karuwa ba. To yaya za a yi ke kuma ki samu ɗa ba tare da kin yi aure ba? To dama an riga an ba ta training na cewa in hakan ya faru yaya za ta yi. To suna ƙalubalantanta da wannan magana kuwa, fa asharat ilai, sai ta yi ishara ta nuna musu yaron cewa ga yaron nan, ku tambaye shi, shi yayi bayani. Suka ce, ke karki rena mana hankali, ya za a yi mai magana da jariri da ke cikin tawel na asibiti, tsumman goyo? Ki haifo yaro yanzu yanzu ko ɗazu-ɗazu kuma ki ce mu yi magana da shi? Domin ya barrantar da mahaifiyarsa. Saboda haka Allah ya tsara jaririn daga tsumman goyo sai ce, inni Abdullahi, sai ce da su, ni ɗin nan da ko gani bawa ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya ƙaddari mahaifiyata ta haife ni ba tare da ta yi aure ba, ya sanya ni aya, alama da zai sa mutane su gane akwai Allah, kuma Allah nan ke da ikon ya yi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma abin ya faru yadda yake so. Sannan bawa Ubangijin nan nawa ya sanya ni in zama ɗa mai biyayya ga mahaifiyata. Sannan Ubangijin nan nawa ya zartar zai aiko ni a matsayin manzo, annabi mai wa'azi, zai bani littafi. Ubangiji na ya tabbatar man cewa lallai lallai matuƙar ina da rai, to zan mai kula da sallah, mai bayar da zakka, sannan mai biyayya ga iyayena, mai biyayya ga mahaifiyata, kar in zanto marashin albarka, kar in zanto wanda mai girman kai, mai tsaurin ido. Duka wannan ba za a same su a wajena ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya sanya mani albarka a duk inda nake, sannan ya zuba mani aminci tattare da ni ranar da aka haife ni, wato yau ɗin nan. Sannan kuma ranar da zan mutu, zan mutu ne cikin amincin Allah. Ranar da Allah zai tashi alƙiyama don hisabi, zan tashi ne cikin amincinsa. To me wannan magana? Ai tuntuna na ce mana an ba ta haihuwa ko gulam ko. To yanzu mun gama da wancan faifan. To bayan ya gama wannan bayani, me ya kamata mutanen su yi? Ai sai ido ko sai kama baki, sai a yi ta aikawa unguwa unguwa, ƙauye ƙauye, a zo a ga jariri ya yi magana. To wannan jaririn shine Allah ta'ala ya ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan zalika ai wancan wanda ya wannan bayanin, zalika alladhi qasasnahu alayka min khabar Isa alaihi salatu wassalam. Wato wasu masu tafsiri na ganin wannan zalika na komawa kan bayanin nan da aka yi gaba ɗaya, tarihin da aka bayar gaba ɗaya. Shine Allah ta'ala ce wannan labarin da aka bayar ai labarin Isa kenan mai albarka ɗan Maryam. Wasu kuma suka ce a'a, wanda ya gama wannan jawabi yanzu yewa mutanen nan magana bayan sun ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, nan da nan jaririn ya kama magana, wane ne wannan? Sai Allah ce wannan wanda ya jawabin nan shine fa Isa mai albarka dan Maryam. Mun gane da kyau ko? Sai Allah ce qaulal haqi, inda waɗanda suka rinjayar da zalika din suka ce duka ana bayani ne a tarihin da aka bayar. To sai a kaddara wannan tarihin da aka baka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Da muke karanta Alƙur'anin da Annabi Muhammad ya zo mana da shi, sai Allah ce wannan labari kenan, tarihi kenan na Isa ɗan Maryam. Sai Allah ce qaulal haqqi, kuma wannan magana ce ta gaskiya. Ina fata fahimta, wato labari ne na gaskiya, allazi fihi yamtarun, wanda su al'ummar Yahudu da Nasara suka zama suna kokwanto, suna jayayya akan wannan al'amari. Lokacin Allah ta'ala ya ce mana ya halitta shi ne, ma'ana Annabi Isa halittan Allah ne, Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Isa annabin Allah ne. Mun gane ko? To can gaba za mu ji an ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. To wannan al-ikhtilaf din shine yamtaruna anan. Na fatan fahimta. Annabi Isa zance ne na Allah, wal kalimatuhu alqaha ila Maryam. A wannan tarihin da Allah ya bamu magana ce ta gaskiya. Waɗansu ma suka ce alhaqqu anan shine Allah, saboda shi Allah shi da kanshi ya siffanta kanshi da cewa shine ilahul haq, ma'ana shine ubangijin abin bauta na gaskiya. Saboda haka dai da labarin labari ne na gaskiya. Annabi Isa lallai shi ɗan na Maryamu ne, Allah ya kaddara ta haife shi ba tare da ainihin uba ba, ba tare da miji ba, ba tare da ɗa namiji ya taɓa ainihin kusantar da jima'i ba. Wannan labari ne, duka magana ce ta gaskiya. Allah gaskiya ne, Annabi Isa gaskiya ne, tashin alkiyama gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Waɗanda za su shiga aljanna su ne wanda suka yi wa Allah ɗa'a da biyayya, yayin da waɗanda za su shiga wuta su ne waɗanda suka saba wa Allah, suka bijirewa karantarwan Qur'ani, suka bijirewa karantarwan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma kana lillahi. Na'am. Ka karanta?
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ta'ala ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. An fara zuwa wajen ko? Alladhi fihi yamtaruna ko? Wannan saɓani da kai kawo da al'umman Yahudu da Nasara suka yi akan lamarin Annabi Isa, waɗansu daga cikinsu suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, waɗansunsu suka ce Allah ne. Shi yasa za ka suna ce Jesus is Lord. Waɗansunsu suka ce Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Su kuma Yahudawa suka ce mutum ne Annabi Isa, amma mai ƙarancin daraja, saboda subhanallah a lafazinsu can babarsa zinataitai cikinsa ta haife shi, har suke danganta haihuwan shi ko yin cikin shi da wani kafinta. Na fatan fahimta. Shi ne Allah ta'ala yake cewa ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai dace ba, ba zai taɓa kasancewa ga Allah mahaliccin kowa, mahaliccin komi, wanda ya ƙaga halittan duniya baki ɗaya, wanda yake riƙe da tasarrufin duniya, kulla yaumin huwa fi sha'anin, kullum Allah na cikin al'amari ne, yana cikin aiki. Ba yadda za a ce Allah ya riƙi wani ɗa cikin ‘ya'yaye da muke da su, ma'ana Allah ba shi da ɗa. Mafi cewa Isa ɗan Allah ne, Allah ce ƙarya ne, arna ne masu cewa Allah na da ɗa kuma shi ne mai albarka ɗan Maryam. Yahudawa ma sun ce Allah na da ɗa, sunan shi Uzairu. To gaba ɗayansu waɗannan Allah ta'ala ya yi mana magana a kansu.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Na'am.
ذلك قولهم بأفواههم.
Na'am.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل.
Na'am.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ta'ala ya ce wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Al'umar Yahudu waɗannan da suka rayu kafin zuwan Annabi Isa, Banu Isra'ila wannan da suka rayu kafin zuwan Annabi Isa, ahlul kitabin nan dai waɗanda ke danganta kansu da bin karantarwar Annabi Musa, cikin aƙidarsu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Allah yana da ɗa. Waye ɗansa? Suka ce Uzairu. To wane ne Uzairu? Uzairu shine mutumin nan da ayan Suratul Baqara ta yi bayani akan shi lokacin da aka kammala maganan lalataccen sarkin nan da ya kalubalanci Annabi Ibrahim game da cewa Allahnka ka ce yana kashewa yana rayawa, ya ce eh, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, sai ce ana uhyi wa umit. Sai shi wannan lalataccen sarki ya ce ai shi ma yana kashewa yana rayawa. Ya ɗebo 'yan gidan kurkuku guda biyu, ya kashe ɗaya, ɗayan ya fara ɓari, ya ce a kai an sallame ka, na raya ka, tafi abinka ka ci gaba da rayuwa, an sallame ka, kama bar gidan kurkukun. Ya ce kaga ya kashe ya raya. To masu daƙilalliyar ƙwaƙwalwa za su iya fahimta su yarda cewa eh tabbas gashi ya kashe wancan, eh tabbas ya raya wancan, saboda wani tsohon mai laifi ne, an kai shi ne kurkukun ma ƙare kukanka, a can zai ƙarasa rayuwarsa gaba ɗaya, rai da rai, life imprisonment aka yi masa. To yanzu gashi ya fitar da shi kuma ya sake shi, har ma ya ba shi jari miliyan 5. Na fatan fahimta. Waɗansu za su ɗauka lalle ya kashe ya raya, amma annabawa suna da salo-salo na wa'azi iri-iri. Da ya ga jama'a ba za su fahimci wannan ba, sai Annabi Musa ya karkata akalar da wa'azinsa ko ƙalubalensa, sai ce to na ga ka kashe ka raya irin taka kashewa irin taka rayawar. To Ubangiji na bai takaita da kashewa da rayawa kadai ba, bayan kashewa da rayawa, Ubangiji na da nake kiran ku abauta masa shi kadai, akwai sauran ayyuka da yake yi wanda ba mai yi. Faɗe su muji, mu ma mai irin maka irin shi yanzu nan. Sai ce to inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi, Ubangiji na fito mana da rana ne ta gabas. Yau ɗin nan ma ta ina rana ta fito? Ta gabas ko? Ta je ta faɗi ta yamma. Sai ce yanzu kai taso mana da taka ranar ta yamma. Zai iya yi? Ba zai iya yi ba. To bayan an kammala wannan bayanin, sai Allah ta'ala ce aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Na'am.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Na'am.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Na'am.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Na'am.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Wanzur.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
وانظر إلى العظام.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wannan doguwar ayan, wani abu ya faru a tarihin baya a zamanin Yahudawa na more rayuwarsu. Wani bawan Allah cikin bayan Allah wancan lokacin Ya niƙi garinsa zai kai ziyara wani waje, wani gari. Ya tanaji abin hawansa, jaki. Ya samu angaransa, kaman ku ce lunch box yanzu nan ko irin 'yan kwandon nan da ake ɗan zuba kayan abinci a ciki. Za ki je asibiti ziyara, za ki samu ainihin wata 'yar basket da ake ɗan zuba, mai sunanta? Akwai ɓangaren da kika sa lemo, ɓangaren da kika sa ko? Wannan ɗan angaren, wannan 'yar kwandon, zai yi tafiya sai ya tara da angaransa, sai nemi 'yan abin guzurinsa da zai ɗan ci a hanya. Ga ɗan juice nashi, ga ɗan shinkafarsa da wake an dafa masa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wannan bawan Allah ya sallami gida ya kama hanya. Ya kama hanya ya kutsa dokan daji yana cikin tafiya. To cikin tafiyan da yake yi sai ya shuɗe wani gari, da gari ne, da gani sai ga garin ya zama kufai. Ba kowa a garin, ba akuya a garin, ba kare a garin, ba mutum a garin, ga gidaje duk sun faffaɗi. Bayan sun rushe ma saman ya rafto akan ƙasa. A'a, duk garin ga garin da girma amma babu kowa. Shi Allahu akbar. Sai mamaki yadda mutanen garin nan duk sun mutu ba kowa. Sai ce to amma kuma haka Allah zai sake dawo da duk mutanen garin nan su sake zama masu rai nan gaba. Wannan abin sai ba shi mamaki. Shi kadai kadai yana wannan sake-saken a zuciyar shi. Kawai sai Allah ce mishi to kai ma mutu. Allah ce mishi me? Kai ma ka mutu. Sai kawai kica ya faɗi ya mutu. To wannan ɗan yankin inda yake, Allah ya hana ƙafan mutum ya bi wajen. Allah ya ɓatar da wannan wajen a cikin duniya gaba ɗaya, ba wanda iya samun ya bi wajen tun daga ran da mutumin ne ya faɗi ya mutu. Allah na da ikon haka ko bai da shi? Ba za ku ma ga wajen kuma ba, amma wajen na nan a duniya, amma ba wanda iya samun dama ya sake komawa ta wajen. Haka ya kwanta ya mutu, jakinsa ma ya mutu, amma angaransa, ‘yar jakanki da zaki je asibiti wanda kika zuba komai a ciki, da apple ne, da ayaba ne, da lemo ne, da waye da waye, duk suna ciki. Sai ga jakan nashi a gefe a ijiye, shi kuma ga shi can ya ɓare, jakinsa ga shi can ya ɓare, ya kwanta ya mutu, shi ma ya mutu. To sai Allah ya ɗauki kulawa da shi. A yadda ya mutu nan kawai mutuwa ya yi, amma komi na jikinsa lafiya lau, daidai da rigunan jikinsa, ga rana, ga ruwa, ga waye, sanda aka kai mai, sanda ya shekara 100. Ba fa shekara 1 ba, ba shekara 10 ba, shekara 100. Sai Allah ta'ala ce to kai dawo ka zama mutum. Ya isa. Sai birgi gashi ya tashi ya zama mutum. To lokacin da abin ya faru, ya fito gida kenan zai tafiya. Kun san tafiya mai nisa ana farawa tun da sassafe. To ya zo daidai wajen aka ce irin hantsin nan, irin wannan lokacin, irin ƙarfe 7:30, 8, 8:30 zuwa 9. To sai abin ya faru da shi haka. To da aka tashi falkar da shi, sai aka falkar da shi irin ƙarfe 5:30 zuwa 6, zuwa 6 da wani abu, kafin rana ta faɗi, dab da rana za ta faɗi. To Allah na tada shi, sai ya ji ana tambayansa, kai, kam labista, menene adadin zamanin zamanka a wannan wajen? Shi sai ta sai ka bacci yake yi, kamar ya yi bacci ne. Yana ta kallon jikinsa, yana kallon kansa, yana kallon wannan wajen, wannan wani, sai ji ya yi bacci, amma bacci mai nauyin gaske. An kika yi bacci mai nauyi za ki gane. To kuma sai ji ana tambayansa, kai bawan Allah, kwananka nawa a nan? Minti nawa kai a nan? Menene adadin zamanin da ka zauna a nan? Sai ce labistu yawman aw ba'da yawm. Yace tunda na fito da safe ne, yanzu kuma ga rana za ta faɗi, in na ɗauka sai in ce yini guda na yi gaba ɗaya, ko kuma in ce wani sashen yini, tunda rana da bata gama faɗuwa ba. Da rana ta gama faɗuwa sai in ce na yini ɗaya dinde. Sai ce a, sai ce ko dai yini ɗaya ko kusa da, ko ban gama cika yini ba. Sai aka ce a'a, ba haka al'amarin yake ba. Shekaran ka 100 a wannan wajen. In ke ce ya zaki ji?
Sai sake dawowa cikin shekara 100 a nan wajen, sai ya sake kallon kanshi tuku, ya sake kallon wajen, sai ce amma duba kayan abincin ka dai tuku. Sai ya duba ga angaransa, ita kanta ainihin jakar bata koɗe ba, bata jeme ba, bata lalace ba, kamar yadda ya fito da ita gida haka Allah ya riƙe masa jakansa, ba abin ne rana da ruwa da waye duk bai lalata ta ba. Ɗaya kenan. Lemo da ke ciki, kamar yadda ya so lemon haka lemon yake. Apple da ya so, har da wannan ɗan abin da aka ɗan manna a jikin shi nan har yanzu gashi a jikin shi. Ayabansa da gwanda da waye, wana kayan abincinsa dai da ya riko a matsayin guzuri, yadda suke haka suke intact. Zai ƙara gaskata kan shi ko cewa labistu yauman aw ba'da. Ya ce kai wannan mai ce man na shekara 100, baga jakata ba yadda take, baga lemona ba, baga apple dina ba, baga ayaba na ba, baga kaza kaza, ya zan yi shekara 100 abin nan suna zama ka? Sai Allah ce, sai aka ce da shi, to amma kuma yanzu wannan suna nan ko? To ina jakinka? Sai dudduba, sai bai ga jakin shi ba. Sai aka ce duba can gabanka, za ga wani farfara abu haka kaman gari gari haka, tashi ka je wajen. Da ya je sai ga skeletal na ainihin jakinsa ne. Ya ce to jakinka kenan, har ya mutu ya rididdige, ba fata ba nama ba tsoka ba jijiyoyi ba nama, ƙasusuwan masu rididdige. Yana taba kashin yana matsikewa, ya zama toka. Sai ya fara dawa haicinsa. Sai Allah ce to yanzu tsaya mu baka mamaki, zura ido akan jakin. Sai zura ido akan jakin, sai ga ainihin kawai shi kadai kadai wannan tokan barbidin wannan ƙashisuwan jakin sai suka fara motsi, sai suka fara motsi. Ƙashin da ya rududdige ya rube, sai ga gashin ya ƙashi ya zama ƙashi mai rai. Sai nan da nan ga skeletal na jaki ya tashi, sai ga jijiyoyi kawai sun haɗu da juna. Can sai ga nama ya rufe ainihin ƙashin da jijiyoyi, can sai ga fata ta zo ta rufe jaki, sai ga jaki ya tashi zumbur ya yi kukan jaki. Shine Allah ta'ala ce falamma tabayyana lahu, yayin da wannan al'amari ya bayyana ma wannan bawan Allah akan idanunsa, ya ga abin da ya faru, sai ce me? A'lamu anna Allah ala kulli shay'in. Yace kai, a yau ɗin nan, daga yau ba wanda ya fi ni sanin cewa ni na fi kowa sanin cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai, duk abin da Allah ya ga daman yi sai yayi. To wannan mutumin shine aka ce sunan shi Uzairu. To da yayi ƙoƙarin samun yaya ma zai iya mayar da kansa gida. To bayan shekara 100 wani babanku ya tafi, yanzu zai zo tare da 'ya'yan shi ne ko jikoki ko jikokin 'ya'ya, sannan ya ma zai iya gane gidansu? To su ne al'ummar Yahudu, jikoki da jikokin 'ya'ya da jikokin jikoki ma watakila. Suka ce eh, mun fa samu labari, watakila ai ga ma hoton shi, ina nufin ina matso muku da nesa kusa. Ce lallai fa an ce mana wani dattijo a garin nan, wani mai suna kaza, ya taɓa fita zai yi tafiya, ba a sake ganin shi ba. Can inda ya ce za je, an je an ce bai zo ba, ba gan shi a hanya ba. Kar ku manta Allah ya tsare daidai wajen, ba wanda ya iya ganin wajen ya bi, ballantana a gagawansa. To wannan mutumin shine ake kiran shi Uzairu. To shine al'umman Yahudu suka ce a wannan ai dan Allah ne kawai. To cikin aƙidun Yahudawa akwai cewa Uzairu dan Allah ne. Su kuma nasaran 'yan mishan suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Mun gane da kyau ko? To sai Allah ta'ala ya ce me? Wa qalat yahud Uzairu ibn Allah, wa qalat nasara Uzairu ibn al-Masih ibn Allah.
النصارى المسيح ابن
Sai Allah ce me?
قولهم.
Allah ya ce wannan maganar su ce, ba ruwan Allah da wannan magana, saboda Allah ba shi da ɗa a cikin mutane, ba shi da ɗa a sama, ba shi da ɗa a ƙasa, ba shi da ɗa a birni, ba shi da ɗa a ƙauye, ba shi da ɗa a tudu, ba shi da ɗa a ruwa. Kullum ibadullahi, dukkanmu gaba ɗaya bayi ne na Allah, hadda Uzairu, hadda Annabi Isa mai albarka ɗan Maryam. Saboda ka Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Allah bai riƙi ɗa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya yi bayani cikin hadisi, ya ce lokacin da Annabi Isa yake zaune a wani ɗaki cikin mabiyansa, lokacin da Allah na dab da ya ɗauke shi, kun san bal rafa'ahu Allahu ilai, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba bisa siffa ta cross. Allah ya ce mana duk wannan zancen kawai ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Me ya faru? Allah ce rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗauke shi ne zuwa sama, zuwa gare shi. Kuma manzon Allah ya gaya mana zai sake dawowa duniyan nan, ya ƙarasa wani 'yan shekaru, ya cike waɗansu abubuwa, ya yi wa'azi, ya kashe Dajjal, ya yi waye, ya yi waye. Na fatan fahimta. To wannan Annabi Isan da manzon Allah ya ba da labari ce yana cikin wani babban ɗaki tare da mabiyansa. To sai Allah ya sanar da shi cewa Yahudawa sun yanke shawara yau za su zo su kashe shi, kowa ma ya huta. Yanzu haka suna hanya, sun yi gungu, sun ɗauko kayan makamai, za su zo su kashe shi a nan wajen. To sai cewa jama'an da ke tare da shi, ya ce a cikin kunnan wane ne zai sallama kansa in yi addu'a Allah ya ɗauki siffata, kamannuna, in ji Isa kenan, ya saka a jikin wannan, ni kuma Allah ya ɗauke ni. Idan suka shigo, maimakon su karkashe mutane da yawa, in ba su ganni ba sai kun nuna ni inda kuka ɓoye ni. Kawai suna zuwa za su ga mutum ɗaya ne, gashi shine mai siffa ta, su ta ai gashi nan, shi kadai za su kama su kashe. Kun gane ainihin logic ɗin? Idan da Allah ya ɗauke shi kawai, ba ɗauki kamanninsa an sa ma wani ba, to idan suka zo wajen ƙoƙarin su tarsasa su sai sun fito da shi inda ya ɓoye, za su kashe mutane da yawa ko su kashe su su duka. To amma sai Allah ya yi ƙoƙarin ya cece su gaba ɗaya, amma mutum ɗaya ya rasa ransa. Magana da kyau ko? To sai Annabi sai ce wane ne zai volunteer, zai yarda ya miƙa kansa in yi addu'a Allah ya ɗauki kamannuna ya sa mishi? Sai kowa dattijai, sai kowa sun koyar da kai. Sai wani yaro matashi, kun san matasa idan suka sha madarar sunna ba wasa. Sai wani matashi ya ce a wannan duniyar, duniyar tsadar man fetur, duniyar tsadar masara, tsadar shinkafa, duniyar tsadar kaza, tsadar kaza, a je can lahira ma da imani ba ya fi maka zama a duniyar Najeriya yanzu ba, ko ba haka ba ne? Sai wannan matashin ya ce ni ne ya annabin Allah. Sai ce ba kai ba, saukar da waninka nake so. Ya sake maimaitawa, dattijai kowa sau da kai. Wannan ne matashin ya sake daga hannu ya ce ba kai ba. Ya sake maimaita wannan kira, wane ne zai miƙa kansa ya sallama kanshi in roƙi Allah ya ɗauki kamannuna ya sa masa? Amma fa Yahudawa nan suka zo su kashe shi, makomansa aljanna. Har yanzu dai aka sun koyar da kai. Wannan matashin ya sake ɗaga hannu sai ce idan anta huwa hu, kai ɗin kenan Allah ya zaɓa. Sai Annabi Isa ya addu'a, yana kammalawa sai ga Annabi Isa sun zama biyu a wajen, ga Annabi Isa zahiri, ga photocopy. Ba ku photocopy ba ko? Don wani lokaci photocopy na zama jabu-jabu haka ko? To ga scanning, ga Annabi Isa na zahiri, ga wanda aka yi scanning dinsa. Su kansu da suke wajen ba don sun san lokacin Annabi sai yake ga kujerar da yake zaune, shi kuma wannan bawan Allah ina zaune ne a ƙasa yana sauraron bayani, da ba za su gane wane ne Annabi Isa na gaskiya ba, wane ne wanda aka yi scanning ɗinsa. Yana gama wannan magana sai ce inna minkum man yakfur bi 12 marra. Yace amma a cikin kunnan akwai wanda zai kafirce min har so 12 a zama ɗaya, zai ce bai yadda da ni ba, ga ƙarya na kawo, bai yadda da ni ba, kuma za ku gani bayan na tafi. Wane ne a cikinsu? Bai ce wane ba ne. Sannan ku ji tsoron Allah, ku tsaya akan addinin da na tsaye da ku, don waɗansu ku za su ƙirƙiro abubuwa masu ban mamaki, kar ku yadda ku bi su. Yana kammala masu nasiha sai tashi ya hau kan wani alkuki, ma'ana ya hau kan dokin window. Kun san alkuki? Wata taga da mutan da ke yi, masu shekaru da yawa watakila su ne za su iya sani. A da mutan da idan suka yi ɗaki, sai a yi wani waje irin ginin sunan na ƙasa wanda tara ƙasa sosai, To a cikin wajen za a yi wani waje kaman taga, kaman window. Za a yi shi ‘yan ƙarama ne haka, kaman kuna ganin wancan hujin ai, ko irin wancan na sama, ya ma ya yi girma wancan ne. Ina fatan fahimta. Wannan kuma ya yi tsaye a kwance haka. Ana yin shi ne a ɗan tsaye kaman wancan ɗan, amma ɗan daidai, kamar inda wannan kwanan farko ya tafi, a kawo shi ƙasa, sai a bar wannan ɗan hujan. Ba zai ɓule waje ba, za a yi shi kamar za a yi taga, amma ba za a huda shi waje ba. To wannan wajen sai ya zama za a iya ɗora abu a wajen. To galibi sukan ɗora aci balbal a irin wannan wajen. Mun sa aci balbal? Ba sa aci balbal ba ko? Wata fitila wanda ake sa mata lagwani haka mai tsumma, kananzir na ƙasa, sai a lokacin man kunnawa za a zuba a kwalba ko a ƙasa, sai a cinna mata wuta. To sukan ɗora aci balbal a wajen, tunda aci balbal ba ta da wani ƙwayin fitila da ya mata kariya. To idan aka ɗora a wajen, sai zama wannan bangon na alkukin da wannan ya mata kariya, sai zama tana ba da haske a cikin ɗaki. Mun gane da kyau ko? To akwai alkuki babba da aka yi kamar girman windon nan, kamar sai ɗare kan windon nan sai ya zauna. Suka ce daga nan kuma sai ba su gan shi ba. Su 'yan cikin ɗakin su ne suka san asalin abin da ya faru. Yana ɓacewa ba su gan shi ba kuwa, ɗaya daga cikinsu sai miƙe zai ce, "Kai Isa, ni kan ban yadda da kai ba, na kafirce maka." Ya sake maimaita, sake maimaita, sanda ya maimaita sau nawa? Sau 12. Magana Annabi Isa ya fita ko bai fita ba? Kaga wannan ya zama condemn, an gama da shi. Sauran da suke wajen suna tsaye, sai ga Yahudawa wannan sun zo da tashin hankali, "Ina yake? Ina yake? Eh, ga shi nan." Sai suka kama shi, suka jawo shi, suka fita da shi, suka je suka kashe shi, suka daddaba mishi kusa, suka bankare hannun shi a siffa ta cross wanda kuke gani suke yin nan. Shine ranar 25 ga watan Disamba za ku ga sun ɗauko wata gwafa, wani itace, an sa mishi cross, an sa mishi riga, an ɗauko, wai an ɗauko Annabi Isa. Kaji wani jafa'i. Kuma sun ce Jesus is Lord, kuma sun ce nasu ne, kuma sun ce waye, ai ta masa wannan jafa'i din. To waɗanda suke ɗakin kaga sun san abin da ya faru kafin Annabi Isa ya tafi, sun san abin da ya faru da wannan wanda ya ce bai yarda da Annabi Isa bai kafirce, sun san abin da ya faru da Yahudawa suka zo suka kama wannan suka kashe, kuma sun san wanda aka kashe nan ba Annabi Isa ba ne. Su kadai suka san gaskiyan abin da ya faru. To su da suke cikin ɗakin sai suka rabu uku. Mun gane da kyau? Ɗaya daga ciki wata tawaga ta ce, "To Allah wayo ya mana, wato kana fina Allahu, ai wanda ya zo tare da mun nashe Allah ne ya zo da kanshi ba sako ba, gwargwadon lokaci da shekaru da ya ga dama ya zauna a cikin mu yana ta mana dabara. To yanzu ya gama abin da zai yi a tsakanin mu, ya tafi abinsa." Waɗannan masu wannan aƙidar sai suka ce Annabi Isa ai Allah ne. Mun gane da kyau? Tawaga ta biyu suka ce, "A'a, ba shi ya zo da kanshi ba, ba kwa ji yana cewa Allah ya turo shi ya ce kaza, ai dan Allah ne, ai kana fina ibnullah, wanda ya zo zauna tare da mun nan dan Allah ne, baban shi ya turo shi ya dan zauna tare da mu gwargwadon yadda yake so, yanzu kuma baban shi ya ɗauke shi." Tawaga biyun nan waye suke kan daidai? Duka condemn ne. Sai tawaga da suka ce, "A'a, Annabi Isa nan fa ya faɗa mana shi bawan Allah ne, bari ma dai maganarsa ta farko a duniya tun ina tsumman goyo ya ce shi bawan Allah ne. Sannan yaya za a ya ce an tsuguna an ɗauki cikin juna biyu na Allah har an haifi Allah? Ya za a ce ɗan Allah kuma mace ta haifa, matar da mun santa, mun san tarihinta, mun san tarihin haihuwanta? Ai ya gaya mana shi bawan Allah ne, shi manzon Allah ne, shi ɗan saƙon Allah ne, kuma ya gaya mana shi kanshi ayar Allah ce a ban ƙasa, kalimatuhu alqaha ila Maryam." Ko ba gaba ne ba? Saboda haka wanda ya kasance tare da mu nan, kana fina Abdullahi wa rasulullahi, wanda ya zauna tare da mu nan bawan Allah ne, manzon Allah ne, gwargwadon yadda Allah yake so ya zauna cikin mu. Yanzu kuma Allah ya ɗauke kayansa, kuma ya mana nasiha mu bi Allah da takawa, mu tsaya a kabin da ya karantar da mu. Muna muku nasiha, wannan ramin halaka da kuka buɗe ma kanku ƙofar shiga, kar ku yadda ku shiga nan, ku dawo mu tafi tare. Suka ce, "A waɗannan za su ɓata mana tsari." Fatazaharatil kafiratani alal mu'mina. Waɗancan tawaga guda biyu sun zama arna.
Tunda sun ce Annabi Isa Allah ne, tawaga ta biyu suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Saboda haka sai suka haɗu, sai suka yi rubdugu akan waɗanda suka ce bawan Allah ne, manzon Allah ne, su ma suka gama da su. Sai zama yanzu waɗanda suka san gaskiyan abin da ya faru sun zama mai, sun zama tsantsan 'yan bid'an addinin Annabi Isa. Na fatan fahimta. Da wannan suka fito da aƙidu iri-iri na Annabi Isa ɗan Allah ne, Annabi Isa shi kanshi Allah ne, Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah, wanda dukkan su ƙarya ne. Sai Allah ce da wanda suka ce Allah ne, da wanda suka ce ɗan Allah ne, da wanda suka ce a na ukun alloli uku ne, Allah ce dukkan su ƙarya ne. A nan wurin sai Allah ke ce ma kana lillahi an yattakiza min waladin. Ai bai dace ba a ce Allah ya riƙi ɗa. Allah da ke kula da sama, yake kula da ƙasa, yake kula da majinyaci a asibiti, yake kula da sarki a fada, yake kula da matan sarki, yake kula da matan talaka, yake kula da wacce take gadon asibiti, da wacce take ainihin ɗakin jinya, da wanda take ɗakin labor room za ta haihu, ɗakin naƙuda, duka Allah ke kula da mu. To ya za ya samu ɗa? Sannan me ke sa a nemi ɗa ne?
بديع السماوات والأرض.
Na.
أنى يكون له ولد.
نعم.
ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce badi'us samawati wal ard, mai wanda ya ƙagi halittan sama, ya ƙagi halittan ƙasa, shi ya halitta sama, shi ya halitta ƙasa. Saman ma ba guda ɗaya ba, sammai. Ƙasan ma ba guda ɗaya ba, ƙasa ne, ƙasa ne da yawa. Wasu sukan ce ƙasai, amma masu malaman Hausa suka ce babu wani abu sunan shi ƙasai, sai dai ƙasa. Ya halitta sammai, eh, wannan akwai. Amma wajen ƙasa suka ce ya halicci ƙasa, sai dai ka ce akwai ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Ƙasan ma kamar yadda sammai bakwai suke, haka nan ma ƙasan suke. Wa min al-ardi mithlahunna ko Yatanazzalu al-amru bainahunna.
نعم.
To shi Allah nan shi ya ƙagi halittan samman nan. Kuma wannan sammai guda bakwai nan ba fa kamar yadda ake jera littafi ɗaya akan ɗaya ba, ko yadda in kika je za ki ga mai sai da siminti ya jera kaman guda 10, ɗaya na ƙasan yana kan ƙasa ko yana kan wani katako da aka yi sanda aka yi mai aka yi floor ɗin wajen, German floor ma aka yi kwankari wajen, sannan aka sake ɗora waɗansu katakai, sannan aka ɗora simintin. Idan sun kai 30, akwai dai wanda ke ɗamfara akan me, akan katakon. Katakon na ɗore akan simintin da aka yi, simintin na ɗore akan ƙasa. Ba dai wanda ya tsaya da kanshi. To ba haka ainihin samman nan guda bakwai suke ba.
San siminti ne?
Ba san siminti ba?
Jerin akwati za ka kawo.
Ok, mala ya ce akwati kuka fi ganewa. Akwatin ku na ɗakunan ku, jerin akwati. Ai akwati kuma ba zai zauna ba sai an na sama, ba zai zauna ba sai akan na ƙasa. Na ƙasa dole sai akan wani abu, akan wani abu, har akai shi wannan abun akan me yake yana ƙasa, ko ba ka ba ne ba? To amma samman nan guda bakwai, abu na farko dai halitta a sama suke. Wannan saman da muke kallo ma ba ai ba mu ga wata gwafa ta tokare ta ba. Kuma ran da Allah ya saman, baban mu Adamu haka ya ga saman nan. Mun gane da kyau. Kuma tun daga lokacin har yau ba wani waje da ya taba tsagewa aka samu wani gwanin kafinta sarkin gyara ya je gyara, ko akwai inda ya taba bulewa? To amma a gina ɗaki mana yi shekara 30, sai ka samu an samu yadda za a gyara. Zai ma sai ya kai 30? Shekara 10, 15 za su kai fentin nan ai ya abin nan. Waɗansu ma duk shekara suke canja fentin gidansu, ko ba ka ba ne? Kuma fenti ne mai tsada. Allah ka gafarta mana. To Allah ce shine badi'us samawati wal ard. Sannan sai ce me? Anna yakunu lahu walad. Wanda ya kaji halittar sama, ya kaji halittar ƙasa, ya halitta abin da ke cikin sammai ciki da mala'iku, ya halitta abin da ke cikin ƙasa ciki da ruwaye da taurari da duwatsu da ainihin dabbobi da ciyayi da bishiyoyi da koguna da tabkuna, duka shi ya halitta. Anna yakunu lahu walad, ta yaya zai samu ɗa? Me zai yi da ɗa? Sannan kuma ai abin da ya fi faruwa, ai mutum na samun ɗa ne in yana da mata. Ma'ana hanya ta farko da in kana son ka samu ɗa shine to ka yi ƙoƙari ka yi aure. Ko kun haka kawai mutum bai aure bai ce yana son ya samu ɗa, bai da mata ya ce yana son ya samu ɗa.
Sai dai tantirin ɗan bariki ne ko? Sai dai me tantirin ɗan bariki. Allah ya sauka, Allah ya kiyaye. Kwanakin baya gidan rediyo suka yi labarin wani mutum, kuma har unguwan da yake na san unguwan. Abu na farko da ya je ɗauko wata ƙedara a cikin ƙauyukan nan na kusa-kusa da yankunan mu nan, ya zo ya zauna da ita a matsayin daduro. Ta yi ciki ta haifi ya mace. Daga nan iyayenta aka yi kukan kura aka raba su, suka ɗauki 'yansu. Ta tafi da 'yan, daga baya dai ta mutu, suka ce to ga 'yanka ka zo ka ɗauki 'yarka. Ya zo ya ɗauki 'yan, ya zo ya aje 'yan, shine baban 'yan, shine uwar 'yan, shine ke mata dafa mata doya, shine ke waye. Sannu a hankali yarinya ta girma, kuma ba shi da wata matan a dai nan yankin da ya zo ya bar matan shi can a arewacin arewa, 'yan ma yana da zuwa can. Ya zama tantirin ɗan bariki. Subhanallahi. Ƙarshe sai ga wannan yarinyar da daduronsa ta haifa masa, ita ma sai ga ta da juna biyu. Samuwan juna biyunta ya kai ga 'yan gidan rediyo aka tattauna da ita, sai aka gano shi ne kuma ya sake mata ciki. Wannan ƙazantar ta yi yawa. Allah ya sauka, Allah ya kare mu. To ashe mutum na samun ɗa ne idan yana da mace ta aure. Sai Allah ta'ala ce shi ya ƙaga halittar sama da ƙasa, ta yaya zai yi ɗa? Sai ce walam yakun lahu sahiba, alhali ba shi da mata. Walam takun lahu sahiba, alhali ba shi da mata, mace ba ta kasance tare da shi ba, ba shi da wata, ba shi da iyali. Me ƙarshe aya?
Wa khalaqa kulla shay.
Dama ya garanta mana shi ya ƙagi halittar sama da ƙasa, sai ce duk abin da kuke gani da abin da kuke jin labari na halittu, shi ya halitta komai, shi ya halitta kowa. Saboda haka Allah ba shi da ɗa. A nan shi ne yake gaya mana cewa ma kana lillahi an yattakiza min walad, sai ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, tsarki ya tabbata gare shi. Kaga shi kanshi Allah ya tsarkake kanshi da kanshi daga barin samun ɗa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a cikin hadisi ingantacce, yace ranan alkiyama ko kafin ranan Allah da kanshi ya gaya masa, mana Allah ya gaya wa manzon Allah, hadisin kudusi kenan. Yace ya Rasulullah, shatamani Ibnu Adam wa ma yanbaghi lahu an yashtumani, wa kadhabani Ibnu Adam wa ma yanbaghi lahu an yukadhibani. Yace dan Adam ya zage ni, inji Allah, mana ƴaƴan Adamu na zagin Allah. Bai ko dace ba a ce ƴaƴan Adamu sakayyan da za su min kenan su zage ni, inji Allah subhanahu wataala. Ɗan Adamu ya ƙaryata ni, bai ko dace ba a ce sakayyan da ƴaƴan Adamu za su min shine su riƙa ƙaryata ni. Sai ce amma shatmuhu iyaya, ya ce kun ga zagin da ɗan Adamu ke yi wa Allah, kuna so ku ji abin da ɗan Adamu wato mutum ke yi wa Allah, Allah ce ya zage shi. Sai Allah ya ce wa manzon Allah shine qauluhu takhadha Allahu walada. Lokacin da aka samu wasu mutane na cewa Allah na da ɗa sunan shi Isa, wasu kuma sai Allah na da ɗa sunan shi Uzairu. Kidahumai jahilan Larabawa kuma sai Allah na da ɗa, na da ƴaƴa ne ma suka ce. Su waye? Suka ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah. Sai Allah ce alakumuz zakaru wa lahul untha, sai ce tilka idan qismatun diza. Yanzu ku kwa zaɓi ƴaƴa maza kawai su ne abin da kuke so, amma shi kuma Allah ku danganta mishi ƴaƴa mata. Suka ce wai Allah na da ƴaƴa amma mata ne zalla. Su waye? Suka ce mala'iku. To ya ga muku mala'iku mata ne su? Mace za ta iya cuccuɓo alƙarya gaba ɗaya ta kifar da shi? Sai ka ce to ko namiji ma in mutum ne ba zai iya ba. Ina fata an fahimta. Su mala'iku haka Allah ya halitta su, ba a ce musu maza ne, ba a ce musu mata ne.
Amma sai dai daga cikinsu akwai waɗanda da sunansu ya tabbata ana sa sunansu, kuma malamai magabata ba su ce haramun ba. Misali Jibrilu, a cikin mutane ana sa Jibril ko? Cikin mutane ana sa Mika'il. Sai wa kuma? Cikin mutane ana sawa Ridwan.
Ridwan.
To amma na zamanin su kadai kenan ko? Akwai wanda ya taba sa ma ɗansa da Kibun Atidu? Akwai wanda ya taba sa ma ɗansa Munkaran da Nakiri?
Israfil ɗin ma ba sa sa.
Eh?
Israfil ɗin ma.
Israfil, kaga shi ma ba sawa. Ballantana malakul maut. Kun san malakul maut ko? Shine wanda gama garin mutane ke kiran shi wa? Azra'ilu ko? Amma a sunna yaya sunan shi? Malakul maut. A Qur'ani yaya sunansa? Malakul maut. Qul
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Allah ce gaya musu, ya tawaffakum malakul maut, wanda ke ɗiban rayuwanku in mutuwanku ta zo zai kai ya ɗauki ranku ya kashe ku, shine malakul maut, sunan shi malakul maut. Amma ba Azra'ilu ba ko? Shi ma manzon Allah haka kira shi a wani hadisi dogo mai tsayi, yace thumma yaji'u malakul maut. To Allah ba shi da ɗa. Sai ce to zagi na da ɗan adam kan yi shine lokacin da ɗan adam ke ce ai ina da ɗa. Suka ce to wannan samun ɗa ga Allah naƙasu ne ko ainihin girmamawa ne, tawaya ne ko mutuntawa ne ko cika ne? Ma'ana girman daraja ne a ce Allah na da ɗa, ko ainihin naƙasu ne a ce Allah na da ɗa? Naƙasu ne, saboda wake son ɗa ne? Shi wancan ainihin Annabi Zakariya, ai lokacin da yake maganan neman ɗa da muka karanta a baya, ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Ai ina son ɗa ne, bayan a baya ya ce me? Wa inni khiftul mawaliya min wara'i. Ina son ɗa ne saboda ina jin tsoron girma ta kama ni yanzu, idan na zama mutuwa ta zo na mutu, wannan addini da ibada da nake yi, in ina da ɗa to ina da ƙwarin gwiwa ɗana zai gaji wannan harka, zai gaji wannan tafiya, zai gaji tafiyar sunna, zai gaji zamowa ɗan agaji, zai gaji kaza, zai gaji kaza. To saboda haka mutane kan so ‘ya'ya ne saboda lokacin da suka yi rauni, don ya ce ƙashinsa ya rauni ko? Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. To mutum na son ɗa ne saboda ɗan nan ya zo ya kula da shi lokacin da shi ya yi rauni. To akwai ranar da Allah zai yi rauni ballantana ce yana neman ɗa? Akwai ranar da Allah zai gajiya ya ce yana neman ɗa da zai tallafa mishi? Babu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ɗan adam duk wanda ya ce Allah na da ɗa to ya zagi Allah. To da wannan sai malamai suke ce kaga ashe ka siffanta mutum da abin da ba shi da shi, ko ka siffanta mutum da abin da naƙasu ne, tawaya ne, to ka zage shi kenan. Ko ba ka ba ne ba? Misali, dalla ka ganta makauniyar banza, makauniyar wofi, alhali kuma ga idon ta warai, to wannan ka zage ta. Ko ba ka ba ne ba? Mai ƙarya kawai. To ƙarya mutuntaka ne ko rashin mutunci ne? Kaga rashin mutunci ne ko? To da kin ce mata mai ƙarya kawai, maƙaryaciya kawai, wannan kin zage ta. Amma idan ka ce ubanki ko uwarki, dama ai babanta ne ko? To amma suka ce ai masu yaran ba sa cewa mutum ubanka na gida, ko ba ga wani ka zo ka sami yaro a ƙofar gida ka ce kai ubanka na gida. Suka ce wannan ba a mu'amalantan juna da irin wannan lafazin. Ko ba ga wani uwarka tana ciki, wannan sai dai babanka ne zai tambaye ka. Ko ba ga wannan shine ba za ka ji zafi ba.
Shi ma yana jin haushin ta.
Yawwa, wala ya ce shi ma wataƙila ta ɗan ɓata mare, tana so ya ɗan huce haushi ne kaɗan, sai ya ce kai uwarka tana ciki. To amma ita ma takan yi haka yi.
A sosai, ya fi yawa.
Yawwa. Wataƙila baban take so ta zaga, tunda baban bai zai kai ka ci ubanka wallahi. Wato wai saƙon ya je wajen baban tunda ta ɗan ji motsin shi a gida. Allah ya baku haƙuri. To sai aka ce zagin Allah ne cewa Allah na da ɗa. Sannan ya ce Ƙaryata Allah ne da Allah ya ce zai tashi kiyama, sai waɗansu suka ce a ƙarya ne, ba wani tashin kiyama. Suka ce to wannan ya Allah ta'ala sai ce to ɗan adam ya ƙaryata ni, ƙyale ni da duk wanda ya ƙaryata ni, ƙyale ni da duk wanda ya zage ni, zai zo kuma zan hukunta shi. To a nan wurin sai Allah ta'ala ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, idza qada amran, duk lokacin da Allah ta'ala ya tashi hukunta wani al'amari, yana son wani abu ya kasance, to ba wani big deal ba ne, ba wani ƙaton aiki ba ne. Shi yasa da ya ce ya halitta sama da ƙasa cikin kwana kaza, sai ce wa ma masana min lughub.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ce wala qad khalaqna samawati wal ard, haqiqa mu muka halitta sammai, mu muka halitta ƙasa da kuma abin da ke tsakanin sama da ƙasa, da bishiyoyi da ciyayi da dabbobi da mutane da ruwaye da koguna da duwatsu da komi da komi. Allah ce na halitta su cikin kwana nawa? Cikin kwana 6. Sai cewa ma masana min lughub, amma babu wata wahala da ta shafe mu, ma'ana ba gajiya ne ba, ban gaji ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kawai me yasa yayi su, yayi nan, yayi wancan, yayi wancan har kwana 6? Yayi ne don ya koyawa bayan Allah yin abu sannu sannu. Amma cikin ɗan ƙaramin lokaci ce kun fayakun. Sai sa ya ce idza qada amran, duk lokacin da Allah ya so hukunta wani al'amari, ya zartar da shi, ya tabbatar da shi, abin da kawai yake cewa wannan abin, innama yaqulu lahu kun, cewa wannan abin ke zamo kaza, sai abin kawai ya kasance. Malamai suka ce kafin mai sukun, mai damma, mai rufu'a ko, kafin wannan kafin din ya daure non din ya ce kun din, abin ya riga tuni ya fara kasancewa. Ina fata fahimta. Ma'ana Allah ta'ala yana halitta abin da ya ga dama, yadda ya so ya gan shi, a lokacin da yake so, babu wata wahala a ciki. Shi yasa ma ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Lallai misalin wannan bawan Allah Annabi Isa da Allah ke ba mu labarin shi nan, misalin halittansa ai kwatankwacin halittan Adamu ne. Innama kawai shi Annabi Isa da aka so yin shi ya fito ta jikin wata mutum, sai aka saka shi a cikin wata mata, sai ya zama ta haife shi. Amma Annabi Adamu kuma fa, da Allah bai so wata mata ta haife shi ba saboda babu mace a lokacin, sai Allah ya halitta shi. Ya ce da Isan da Adamu ai dukkansu ya halitta su ne ta hanyar kun fayakun. Mun gane da kyau ko? Saboda haka ma kana lillahi an yattakhidha min walad idza qad subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Aya ta gaba sai Allah ce me?
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Na'am.
هذا صراط مستقيم.
Faktalafa al-ahzab.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Allah ta'ala ce wa inna Allah rabbi, lallai Ubangiji ta'ala, wato manzon Allah ka ci gaba da gayawa jama'a, lallai Ubangiji ta'ala mahaliccin sammai, mahaliccin ƙasa, mahaliccin kowa, mahaliccin komi, to shi ne fa Ubangiji na. Wa rabbukum, kuma ku masu sauraron Qur'ani, kuma fa Allah shine Ubangijinku. Fa'budu, saboda haka gaba ɗayan mu mu bauta masa, gaba ɗayan mu mu bauta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ɗauki Mu'adh ibn Jabal a bayan jaki suna tafiya, sai ce ya Mu'adh. Sai Mu'adh ibn Jabal ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, amsawarka girmamawa a gare ka ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya shiru bai ce mishi komai ba. Suka ci gaba da tafiya, kamar watakila daga na ƙara tafiya zuwa kaman gate ɗin can, sai manzon Allah sake ce mai ya Mu'adh, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, ya amsa ko? Sai manzon Allah ya shiru bai ce mishi komai ba. Sai aka ƙara tafiya gaba, sai sake sai ya Mu'adh, ya kai Mu'azu. Mu'azu ya sake amsawa da labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. A karo na uku sai manzo Allah ce atadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin ka ko san menene haƙƙin Allah akan bayi?
Ke a matsayinki na bautar Allah, menene haƙƙin Allah a kanki? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, menene kuma haƙƙin bayi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ɗora wa kanshi, har da cewa ba dole ba ne, ba wajibi ba ne? To kafin a manzon Allah mu nemi bayani menene haƙƙi. Idan aka ce wance ta ci haƙƙina, na daga cikin cin haƙƙi wance ta yi miki sallama, assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ki ƙyale ta, ki yi banza da ita, ki yi kunnen uwar shegu da ita, ki amsawa. To kin ci haƙƙinta wanda sai Allah ya fitar mata gobe alƙiyama. Ko menene a tsakaninku na rashin jituwa, daga lokacin da ta ce assalamu alaikum, to yanzu ya zama wajibi ki amsa. Ya zama wajibi ki amsa. Ya rage in ta miƙo hannu ki dunkula hannunki, wannan kuma ruwanki, ke ce ba ki so Allah ya gafarta muku. Ina fata fahimta. Amma sallama dole sai kin amsa. In ta miƙo hannu sai kika ki bata hannu, shikenan mutane wanda baki ba za su bata hannu su gaisa, ko ba ka ba ne ba? Watakila kin ki bata hannun, wannan zai sa ta nemi bayani. Haba baiwar Allah, haba wance, me yasa kuma yau na miƙa hannu kika ce a ba ai ina fishi da ke ne. To wannan kuma a matsayin ki na bil adama, an miki abin fishi, kin nuna kina fishi, kin ga ki faɗa. Yin faɗan wannan ake nuna warware kenan. Ce kafin ma in san me na miki, ki yi haƙuri don girman Allah. Ba ya ƙare ba. To me yasa ba za mu ɗauki irin wannan ɗabi'a ba? Dole dai ki rayu tare da waɗansu, ba za ki rayu ke kaɗai ba ai. Dole kina buƙatar mutane da za ku yi cuɗanya tare. To mutanen nan kuma ba mala'iku ba ne. To dole kuma su saba miki wata rana. To idan suka saba miki kuma sai ki ce a kin gaba kawai har jikoki, ba shiryawa, ba sasanci tsakaninki da mutane. Ba za su saba ba, ke ma ba za ki saba musu wata rana ba.
حق الله.
Allah ya gafarta mana.
بمعنى الحق.
Na'am.
معنى الحق.
Ji ba.
معنى الحق، حق الله.
Na'am. Sai manzo Allah yake cewa haƙƙin Allah akan bayi da kuma haƙƙin bayi da Allah ya ɗora wa kansa, kun sani? Ka sani? Mu'adh ibn Jabal sai ce Allahu wa rasuluhu alam. Allah da manzo su suka fi sani, ni ban sani ba. Sai manzon Allah ya cewa Mu'adh ibn Jabal, fa haqqullahi alal ibad. To fa haƙƙin Allah akan bayi an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a. Lallai ne su bautawa Allah, kar su yadda su haɗa Allah da kowa wajen bautan nan. Kar su me? Kar su yadda su haɗa Allah da kowa wajen bauta masa. Shine idan za su yi yankan dabba, su yanka da sunan Allah kuma don neman yardan Allah. Saboda yanka dabba ibada ce. Idan za su yi addu'a, su kira sunan Allah kadai, ba mun karanta walillahi al-asma'ul husna ba, fad'uhu biha. Kar su yadda su kira sunayen aljannu. In za su yi sallah, su yi sallah don neman yardan Allah. Za ki zo inda ake sallan tahajjud, mai gidanki ya baki dama, to zo don neman yardan Allah kadai, ba don kada wance gobe ta ce ai wance ma ba ta zuwa tahajjud. A in dai don wacce za ta ce ba ki zuwa ne, to kar ma ki zo, domin in ki zo za ki ɓata lokacin ki ne, kin hana idan ki bacci, kin zo kuma kin ɓata lokacin ki, babu lada. Ki zo don neman yardan Allah. Za ki zo karatu, zo don neman yardan Allah da neman fahimta. A bautawa Allah shi kadai, kar a haɗa shi da kowa. Ya ce kuma haƙƙin bayi da Allah ya ce ya ɗaukan makansa zai ba su, Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Allah ya yi alƙawali, duk wanda bai haɗa shi da kowa ba wajen bauta, to Allah ya yi alƙawarin ba zai masa azaba ba, zai kai shi gidan aljanna. Mu'adh ibn Jabal da wannan bayani ya birge shi, sai ce afala ubashshirun nas, sai ya manzon Allah, In mun koma gida ba zan ba da bushara ba ga sauran jama'a waɗanda ba su samu privilege sun ji wannan bayani ba daga wajenka, ni kaɗai na ji, in na je ba zan baje ta ba in faɗa ma kowa? Sai manzo Allah ce la la, kar ka faɗa musu, fayattakilu, idan ka faɗa musu za su dogara akan wannan, tunda bana zuwa gidan bokaye, tunda bana tsafi, tunda bana kaza, shikenan na zama dan aljanna. Wannan sai ya sa su ragwance, ba za su yi aiki ba tukuru. Gashi kuma Allah ce faqul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ga Allah kuma na cewa gaya musu kowa ya je ya zage dan tsaye aiki. Ki je ki karatun Qur'ani sosai, ki yi zikiri sosai, ki yi sawa annabi salati da yawa, ki yi subhanallahi sosai a matsayin ainihin azkar, ki ba da sadaka in kin samu dama. Don kin bayar jiya kar ya hana ki bayarwa yau, don kin bayar kai hana ki bayarwa gobe, matakar kin samu dama, kin samu hali. Domin me? Allah ya ce faqul i'malu, gaya musu kowa ya je ta aiki na kirki, Allah zai ga me kuka yi, zai ba ku lada. Sai dai shi Allah la yanzuru ila a'malikum, la yanzuru ila suwarikum wala ila inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ba a'mal ba ne, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wato Allah baya kallon me kuka aika, menene suran jikinku, a wani tsari kika fito, wani irin zane kika daura, wani irin hijabi kike amfani da shi, idan kina amfani da auroro wani iri mai tsada ko yan tsaka-tsakiya ko arha mai arha, idan kina amfani da takalmi zaki je masallacin idi wani irin, ba ruwan Allah da wannan. Wani riga kasa, wani hula, ba ruwan Allah da wannan. Abin da Allah ke kallo zuciya.
وأموالكم. لا ينظر إلى صوركم وأموالكم.
Bai kallon soran ko bai kallon dukiyarku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Har kullum yana kallon me kika saka a zuciya, me kika nufata, meye niyyarki da yin abu kaza, sannan kuma me kika aikata. Aikin shi kadai bai sa a baki lada sai an gano mene niyyanki. Amma wani lokaci niyya kadai na sa a ba da lada. Zaki niyyan ba da sadaka gobe, kafin goben nan sai wani uzuri ya bijiro, ɗan naira 1000 da kika ajiye gobe zaki ba da 500 a ciki, sai wani uzuri ya bijiro sai ya cinye 1000. To goben sai Allah ya baki ladan naira 500 da kika yi niyyar nan, saboda Allah ya riga ya hararo zuciyarku. To sai manzo Allah cewa Mu'azu, kar ka ba su labari, za su ragwance su ki aiki. To sai aka ce to me yasa Mu'azu ya ba da labari daga baya? Don ai daga baya shi zo ba da labarin. Sai aka ce da rai da girma ta kama shi, ilimi yayi yawa, ko mutane suka ƙoshi da tauhidi, na fatan fahimta, suka sha sunna ya ishe su, ya gano ba za su ainihin dogara da wannan ba, kowa aiki yake. Ga mutane irin su Usman dan Affan, wanda manzon Allah ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, daga wannan rana irin hidima da Usman yayi ba abin da zai hana shiga aljanna. Amma bai ragwance ba, bai daina aikin musulunci ba, bai daina zuwa jihadi ba, bai daina kashe kuɗinsa ba. Hasali ma waɗansu ‘yan da ƙayan baya ne suka tsallaka gidan suka kashe shi, yana azumi yana tilawan alƙur'ani. To a nan wurin sai Allah ta'ala ya ce fa'abudu, saboda gaba ɗayanmu mu bautawa Allah, shine Ubangijinmu, shi ya ƙagi halittarmu, sannan kuma bautawa Allah nan shi kaɗai. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tsari madaidaici, wannan shine tafarki madaidaici, wannan ita ce hanyar da za ta ɓule za ta kai mu gidan aljanna. Duk wanda zai bauta wa wani Allah ba Allah ba, duk wanda zai zama yana haɗa Allah da wani, ɗan ciwon kai ya same ta sai ta fara tunanin wace ce ta harare ta ɗazun nan, ko ba gaba ne ba, ai wancan wata ta harare ta, taga tana kallon ta, anya hala ba mai ya bace, ko ba gaba ne ba.
To wannan bata kama hanyar shiga aljanna ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Lokaci yayi ko?
فاختلف الأحزاب مالا.
Faktalafa al-ahzabu min bainihim. To yana dan bayani amma sai mu ya gurguje. Allah ta'ala ce faktalafa al-ahzabu min bainihim. Labarin wa aka gan bayan mu yanzu nan? Annabi Isa ko? Allah ta'ala sai ce faktalafa al-ahzabu. Bayan duka wannan bayani da Allah ya yi tiryan tiryan, amma sai ƙungiyoyin nan na bata da ƙungiyan Yahudu da ƙungiyoyin da ke cikin Nasara 'yan mission, su ne al'ahazabu a nan. Allah ce sai suka samu saɓani a tsakaninsu game da lamarin Annabi Isa. To su ne suwa waɗancan da ya tayayin da waɗansunsu, su al'ummar Nasara suka ce sun yarda Annabi Isa na Maryam ta haife shi. Suwa? Al'ummar Nasara. Su kuma al'umman Yahudu suka ce eh, ita ta haife shi, amma ɗan zina ba. Subhanallah. To su al'umman Nasaran kuma sai aka samu waɗansu suka ce shi kanshi Allah ne, waɗansu su suka ce shi ɗan Allah ne, waɗansu su suka ce shi na ukun alloli uku ne da ake da su. Su ce Allah Allah ne, shi ma Isa Allah ne, Maryam ma wani ɓangare ne na Allah, Ruhi mai tsarki ma wani ɓangare ne na Allah. Ga sunan dai abubuwan nasu. To wani lokacin su dukansu, wani lokaci zaka ji ya ce Annabi Isa Allah ne, wani lokaci ya ce ɗan Allah ne. To wannan saɓanin da ke tsakaninsu shine Allah ta'ala ce duk wannan bayanin, hadda wannan bayanin duka, fahtalafa al-ahzabu min bainihim, sai waɗannan ƙungiyoyi na ɓata suka samu saɓani a tsakaninsu wajen cewa shi Annabi Isa ɗan Allah ne, ko Allah ne da kanshi, ko kuma a'a, wani ɓangare ne na Allah. Allah ta'ala sai ce fawailun lilladina kafaru, amma azaba ta tabbata ga duk waɗanda suka zama kafirai a cikinsu. To waɗannan ƙungiyoyi kuma duka gaba ɗaya Allah ya nuna mana duk masu waɗannan aƙidun aƙidu ne na kafirci. Laqad kafara alladhina qalu
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka ce Allah na sosai na gaskiya shi ɗayan alloli uku ne, ma'ana su uku suka haɗu suka zama Allah. Masu aƙidan Trinity ko 1 plus 1 plus 1 suka ce equal to 1. Ko ina ake wannan lissafin oho. Ko yaro ɗan primary aji ɗaya ka ce mishi 1 plus 1 zai ce 2, plus another 1 zai ce 3. Ina fata fahimta. To sai Allah ta'ala ce masu wannan aƙidan na cewa Allah na gaskiya ba shi kadai ba ne Allah, sun haɗu sun kai su uku. Waɗansu masu ce Trinity, masu ce su uku a ɓangare ɗaya su ce da Allah da Annabi Isa da Ruhi mai tsarki. Waɗansu su da Allah da Maryam da Ruhi mai tsarki. Ga shiriritan na iri-iri. To waɗanda kuma suka zaɓi su ce Annabi Isa shi ma Allah ne, sai shi ma Allah ce laqad kafara allazina qalu almas inna Allah huwa Almasihu Isa ibn Maryam. Waɗanda ke da aƙidan shi Almasihu Isa mai albarka ɗan Maryam, a aƙidan su shi ma Allah ne, Allah ce su ma kafirai ne. Ina fatan fahimta. To gaba ɗayansu Allah ta'ala ya ce aƙidu ne waɗanda ba daga Allah ba, ba daga karantarwan addinin Annabi Isa ba, ba daga cikin karantarwan addinin da Allah ya yarda da shi a matsayin addini a wannan zamanin ba, addinin Musulunci. Saboda haka sai ce to azaba tana nan tana jiran kafirai min mashhad yawmin azim. Yaushe za su gama da azaban na gaba ɗaya? Ranan halarta, ranan da kowa sai ya zo, kuma rana ce mai girman gaske, ranan tashin alkiyama.
Ma'ana ranar tashin alkiyama za su gamu da gamansu, za su gamu da azaba wanda za ta rikita su, za ta ruɗa su, za ta musu da hankali. Allah ta'ala ya kare mu ko? To ina ganin za mu taka birki a nan. Akwai tambayoyi. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya gafarta mana. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ke ciwon kafa, sanadiyar hakan baya iya zaman tahiya na farko, sai dai yayi irin zaman tahiyar na ƙarshe a na farkon. Ya halin sallar shi?
Ad-darurat tubihu al-mahdhurat ƙa'ida ce da malamai suka yadda da ita, kuma duk duniya malamai ba wanda ya saba cewa duk lokacin da lalura ta gita to tana halastawa abin da aka ma mutum abin da aka hana. Ma'ana wannan ya nuna cewa mai tambayar ko ya sani ko ta sani tana da masaniya game da tsarin sallah a musulunci. Kuma masha Allahu, ma'ana tana zuwa makaranta kenan, an yi karatun sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, ko an karanta umdatul ahkam, an zo kitabu salati, an karanta bayanai yadda manzo Allah tsarin sallar sa yake, ko an karanta dukkan wani littafi na sunna wanda ya koya yaya ake sallah a tahiyan farko, yaya ake zama a tahiya ta biyu, yaya ake zama tahiyan farko. In za a yi tahiya a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu, zaman ta saba ma zama na ƙarshe. Wannan haka annabi ya karantar. To shine take cewa tana da ciwon kafa, wannan ciwon kafan nata ba zai barta ta yi zama yadda ake yin zaman farkon ba, a shimfiɗa ainihin kafar hagu a zauna a kai, a kafe kafar dama, sai ga ba za ta iya yin wannan ba, amma za ta iya tura kafan hagun ta yi zama akan ainihin gefen ɗoyewanta na hagu a kowane irin zaman daga ciki. To wannan ya kenan, ya zama ta saba kenan. Sai a sabawan ai ba da gangar ba ne, lalura yasa ta saba. Kuma musulunci ya ba mu dama duk abin da lalura ta gita ana halasta ma abincin abin da aka haramta masa. Mutumin da ke tafiya ga yunwa, ga kishirwa, ga wahala, ba abinci, sai ya samu mushe, sai aka ce an ba shi daman ya ci wannan mushen ya yanka. Yana tafiya ne sai ga barewa ta mutu, sai ya gyara barewan nan, ya haɗa wuta, ya gasa, ya ci nama, ya sha ruwa in akwai, ya ma riƙe guziri. Sai dai suka ce in ya kai inda ya wadatu da guzirin to sai ya zubar. Wasu malamai suka ce ba zubarwa zai a ƙasa ba, kana ɗauka ai wani mai gasasshen naman daji ne ya faɗi na tsinta, shi ma je dafa a gida ci, sai ka haƙa rami sai ka binne, saboda kai ka san mushe ne, kai kana ci ne saboda ka samu uzuri, ka samu lalura. A taƙaice dai babu komai insha Allah ta'ala. Na'am.
Tambayar ta na biyu ta ce, malam, yaro ɗan shekara 14 da bai yi mafarki ba, azumi ya hau kan shi?
Ai azumi bai zama wajibi akan ainihin yaro ko yarinya sai sun kai munzilin balaga. Munzilin balaga ɗa namiji kuma ainihin siffa uku ne in ji malamai. To galibi ɗayan ta fitowa fili sai aka fi ainihin raja a kan ɗayan. Na fatan fahimta. Wanda ta fitowa fili shine a ce ya yi mafarkin balaga. Idan ya mafarkin balaga to ya balaga. Idan bai mafarki ba kuma siffofi guda biyun ba su bayyana ba, to ba azumi, azumi bai zama wajibi a kan shi ba. Me ya siffofi guda biyun? Ɗaya daga ciki bai bayyana tunda ce ɗan shekara 14. Siffofi na biyun shine shekarunsa su kai 15. Siffa ta uku kuma shine ainihin a samu wata suma ko gashi ya fito a ƙasan maransa kuma baki sutof. Ina fata an fahimta. To suka ce wannan shi ma alama ce da ke nuna ainihin yaro ya zama baligi insha Allah ta'ala. In duka guda uku nan ɗaya dai ta ce shekaransa 14, to da ba samu wannan ba, kuma ta ce bai yi mafarki ba, ba samu wannan ba. Na ukun shine ƙasan maransa babu suma baki sosai suka fito suka feso haka baƙaƙe. Idan babu to har yanzu yana nan a matsayin yaro, azumi bai zama wajibi a kan shi, wallahu a'lam. Na'am.
Na'am. Ta ce, malam, me asalin karatun tangim kuma me hukuncin yinsa?
Ku tambayi malam Alarama, shine Alarama mahaddacin Alqur'ani, zai muku bayani insha Allah. Mu ci gaba.
Malam, wai da gaske ne ba kyau karatun Qur'ani ana ruwan sama?
Ban taba karantawa ba. Ana karanta Alqur'ani ana ruwan sama ba daidai kenan mama. Allah na saukar da ruwan sama kai ta karanta Alqur'ani. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ba ban taba karanta haka ba. Na'am.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah ina da tambaya. Wani malaminmu ne ya ce mu tambayi me yasa ake yin tasbihi guda 10 bayan idar da sallah. Na tambayi mahaifina ya ce bai sani ba. Don Allah idan kana da masaniya akwai, ina baran amsa.
Allah gafarta malam.
Ta ban fahimta ba mani. Tasbihi guda 10 ya?
Ashara ashara.
Okay. A saboda annabi ya koyar. Ma'ana kun san idan aka yi sallah, manala ya koyar da mutum ya ce subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar, kowanne 33 uku. In an yi daban-daban ne, subhanallahi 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 ki 33, ki walhamdulillahi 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 33, Allahu akbar Allahu akbar. Zaki yi amfani da alif, zaki yi amfani da waw, ko Allahu akbar ko wallahu akbar, 33 uku. Kin ga kin samu 99, sai a cike nan ɗarin da faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. In kika faɗi wannan, to wannan 33 uku ɗin in mutum ya yi su ya cika dindi kenan, ya cika na ɗarin. To sai hadisin manzon Allah ya ce za a dubi zunubanki ko sun kai kumfan teku, sai a share su, a ce an wanke baki da su kuma. To amma wanda ke da uzuri fa, sai aka samu riwaya kuma ta nuna a iya yin 25 biyar. Sai aka samu riwaya kuma ta nuna a iya yi goma goma. Subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar. In kika tafi nan kin yi biyar biyar, kika sake dawowa ko wannan kin mishi goma goma, shikenan sai kika bari haka yayi. Wannan watakila uzuri kike da shi, kina sauri, amma har haka bari dai ki dan samu abin da kika samu. In aka ce to me yasa ake yin goma goma, sai mu ce annabi ya karantar, shi yasa ake yi. Watakila kuma ya karantar ne saboda masu uzuri, kar ya zama ba su samu ko ɗaya ba, sai aka ba su daman sa iya yin goma goma, kamar da an bayar a iya yin 25 biyar, amma cikan shi shine a yi 33 uku, ba a yin ɗari ɗari. Babban malamin musuluncin Najeriya ko yankin Afirka ta Yamma, Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ji kansa da gafara, wanda ya rasu shekara 200 da wani abu da suka wuce, a wani littafi nashi Wathiqatul Ikhwan, sai kawo labarin wani mutum lokacin da ya ji wancan roman da ke cikin subhanallahi subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, a cike da faɗin la ilaha illallah nan, da ya ji roman da ke ciki za a share mishi zunubi, shi kullun yayi sallah sai subhanallahi 100, sai walhamdulillah 100, sai Allahu akbar 100. Sanda ya ɗauki tsawon shekaru yana yin wannan, ran nan sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki. A cikin barkin sai aka nuna mishi duk an mutu. Bayan an gama mutuwa, yanzu gashi nan an tashi hisabi, Allah alƙiyama ta tsaya, aka zo ana ba da lada, ana hisabi. Allah sai ce a ɗebo masa fayil ɗin waɗanda suka yi subhanallahi bayan sallah. Subhanallahi bayan sallah fa kawai, wanda ke da alaka da sallan farilla shi muke magana kai, ba wanda kika ga dama kika zauna bayan sallan walha kika zauna kika yi subhanallah, wannan kika ga dama ki dubu dubu ma. Ina fata an fahimta. To sai aka ɗebo fayil na masu subhanallahi bayan sallan farilla, ana ta ba su lada. Gogan naki mai yin ɗari ɗarin nan shi na gefe ya ga ba kira shi ba tukun, sha waɗannan ana ba wanda suka yi kaɗan kaɗan ne. Aka Taraba can, sai aka ce to yanzu mun gama da waɗanda suka yi subhanallahi bayan sallah karɓaɓɓo, za a je wani waje. Sai a Allah ni fa ba kai ne mai yin ɗari ɗarin nan ba? Sai ai mun san da kai, kai ka ɓata min addini ne, ina zuwa, ai na turo manzo yayi bayani yadda za a yi 33 ko kai ne dan iya yi, sai ka je kana yin ɗari ɗari, za a zan dilin naka na yau, hukunta ka yau zai ce kai, ai hukunta ka zai, ba manta da kai bane, za kai ba kai komi ba, ai barna kai ai. To duk abin da manzon Allah ya koyar, ku yi shi yadda annabin ya karantar. To saboda haka ana yin subhanallahi goma goma ne saboda annabin ya ba da daman a iya yin haka. Watakila saboda masu uzuri, masu sauri, masu waye, sai a yi goma goma. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya. Tambaya: tsakanin jinin haila zuwa wani jinin hailan kwana nawa ake samu mafi yawa?
Mafi yawa kuma ko kwana nawa ne ake ganin ya kamata ya zama? Malaman fuqaha'u, ina tsammanin ko nan littafin Ahadari idan na ai suna maganan cewa tsakanin ɗaukewan wannan jinin, ba farawan zubon yunwa, watakila ya zo miki ya yi kwana 3 ko ya yi kwana 5 ko ya yi kwana 4 ya ɗauke. To daga ɗaukewan zuwa wani ya sake zuwa, suka ce abin da ake so shine ya kai kwana 15. Idan ya sake zuwa ƙasa da 15, suka ce to ba sabon jini ba ne, an samu matsala ne da tangarɗa a wancan.
Ko dai wancan kwanakinsa ba su cika ba, ko yana so ya miki shiririta ya ƙara miki kwanaki. Ko sa wanda tana farawa da kwana 3, wani lokaci kafin ta bar duniya ko kafin jinin hailanta ya ɗauke ta ta daina kwata-kwata saboda shekaru, za ga ya koma mata kwana biyar biyar. An samu wani lokaci ya ƙaru ya koma kwana hurhudu, aka samu wani bayan shekaru 2 ko 3 sai sake koma kwana biyar biyar, bayan shekaru 2 ko 3 ya koma shida shida, sai ya zama kanta mutu dai shida shida take yi, ma'ana kam ya ɗauke gaba ɗaya sai ya zama kwatakila kwana shida shida take yi, amma ta fara ne da uku uku. A taƙaice dai shi da suka ce idan ya kai kwana 15, ma'ana dai kwana 15 shine zangon, shine ma'aunin. Idan ya kai 15 ya dawo, shi ɗin kenan. In kika ce mafi yawa, a ai daga 15 shine, in bai dawo ba bayan kwana kaza, kwana 16, kwana 17, kwana 20, kwana 23, kwana 24, watakila sai ya sake dawowa daga ɗaukewan wancan. Ko watakila kin gane al'adan ki na zuwa kowane 12 ga wata ne ƙirgan musulunci. To yau ɗin nan muna 12 ga wata, watakila kin fara sa tsammanin bakon yana nan tafi, saboda kin kiyaye kin riƙe, sai ya zama naki watakila wata wata kenan ke zai zo 12 ga wata, yana nan kuna tare kuna gaisawa har 13, 14, 15, 16, sai ya tafi kuma sai ya sake dawowa. To shine suka ce kwana 15 dai shine ma'aunin, wallahu ta'ala ala.
Na'am. Assalamu alaikum malam, mutum ne ana bin shi bashi sai ya rasu, shin za a biya mishi azumin ne? Bashin azumi ne.
Ok, bashin azumi ne. Mun yi wannan bayanin a yaran nan. Mun yi bayanin da muka yi shine ba kai tsaye ba a cewa wani ana bin shi bashin azumi za a biya mishi, sai an gano wani azumi ne kuma ya aka yi sha azumin. Mun yi bayanin nan ko dai da maza ne muka yi, sai an gano ai, domin ba kowane azumi ba ne za a biya. Watakila idan ya sha azumi ne na Ramadan sanadiyar rashin lafiya, ai musulunci ne ce ya sha ɗin, to ya warke ko bai warke ba? Sai aka ce ya bai warke ba da sanadiyar shi rashin lafiya, haka dai aka yi har ya tafi. Ko da kuwa an gama watan azumi daga baya ya mutu, amma dai bai warke ba, to ai sai ya warke sannan za a dawo mishi da azumin kanshi. To bai warke ba sai ya mutu, ai azumin ma ya mutu kenan. Ina fata an fahimta, ba komai a kanshi bai. Saboda haka irin wannan ba za a ci ana bin shi ba shi ba. A ya sha azumin sanadiyar mai tafiya, sanadiyar mai jinin al'ada, sanadiyar mai jinin biki, haihuwa. To duka waɗannan ana kallon bayan ɗaukewa, bayan wucewan waɗannan an samu rara da lokaci da za a rama, sai ragwancewa, ragwanci da ƙiuya ya hana a rama. To idan haka ne, to shine za a ce to mutum ya mutu da bashin azumi, to sai a dawo wajen tattauna ramawan. Idan azumin Ramadan ne mutum ya mutu da bashinsa, kuma aka bi wannan diddigin aka gano lallai bisa shar'ance ana bin shi bashinsu, to wannan kuma galibin malamai suka ce ciyarwa za a yi, ba wai azumi za a yi ba. Wallahu ta'ala ala. Azumin da aka ce man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu, shine suka ce azumin bakanci kenan, azumin da mutum ya gayyato ma kanshi, ya dora wa kanshi zai yi, sai bai yi ba har ya mutu, to shine suka ce wannan ƴaƴansa za su ainihin rama masa azumin. Wallahu ta'ala ala.
Assalamu alaikum malam, dan Allah ina hukuncin azumin macen da wancan mijinta ya nemi tarayya da ita bayan ta gama sahur amma lokaci bai yi ba, amma bai gama biyan bukatarsa ba aka kira sallah?
Kammala sahur da sunan cin abinci ba shi ke nuna kuma duk wani abin da aka ba mutum halacci ya tsaya ba. Cikin abin da aka ba mutum halacci shine akwai ci, akwai sha, akwai kuma wato saduwa da iyali, har wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ko?
Na'am.
To shine suka ce tunda an ce a ci a sha, hasali ma in kun je cikin Sahih Bukhari, sanadiyan saukan wannan aya, ai sanadiyan ainihin wani mutum ne ko wanda to da aka ce a ci a sha, sannan suka ce ai saduwa da iyali shi ma ya halasta. To don ta kammala sahur Watakila shi ma ya kammala a daidai wannan lokacin, ya ainihin buƙaci ya kusance ta da jima'i, sai ta yarda. Wannan kuma dama ba za ta ƙi yarda ba ai, saboda wannan kusantar jima'i bai lalata musu azumi ba ai, matuƙar alfijir bai keto ba. To amma sai dai inda aka samu iskali, ta ce bai kammala biyan buƙatarsa ba aka kira sallah. Tana nufin aka kira sallan da ke nuna alfijir ya keto? To ko dai ma haka ne, ai da aka ce mutum ina cikin cin abinci sai alfijir ya keto, wannan dai cin abinci ne, sai aka ba shi daman ya kammala ya abin nan. To tunda yanzu ana tana suna yana jima'in har aka kira sallah, to ana kira sallah ai sai ya dakatar nan da nan, ya dakatar. Tunda ai ko kana cin abinci ba ana dakatarwa ba waɗansu ko, amma cin abinci shi kaɗai wannan an ba shi daman ya kammala, ya sha ruwa, ya abin nan. Saboda haka wannan ba ma jan tunda ya fara ko ya fara kusantanta da jima'in lokacin alfijir bai keto ba, amma ta ce suna ana cikin yi sai kuma aika kira sallah, to sai dakatar ya aje a yi wanka kuma aje a yi sallah. Ni bana ganin azumin su ya samu tangarɗa a nan, sai a dakatar insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ala.
Shine akwai wacce ta turo takarda ta ce wa mahaifiyarta addu'a, akwai kuma wacce ta ba da kuɗi ₦500, ita ma tana so a sata a addu'a.
Ubangiji ta'ala ya san mu, ya san bukatunmu, Allah ya biya mana. Wacce ta ce a sa iyayenta a cikin addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki buwayi gagara misali. Ok, ba ta da lafiya ko? Allah sarki. Babu shakka magabata na ganin bayar da sadaka na cikin magungunan lalurar rashin lafiya. Ma'ana bayan abu kaza magani ne, abu kaza magani ne, abu kaza magani ne na lalurar rashin lafiya, sadaka ma magani ne. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya, ya ɗauke mata laluran da ke damunta. Lokacin da ta ɗiba tana wannan fama da wannan laluran, ya zame mata kafara. Wacce ta ce a yi wa iyayenta addu'a, iyayenta Allah ya gafarta musu. Mu ma dukkan mai tafiya da lalura a jikinsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mana lalurorinmu na jiki, ya magance mana matsalolinmu, ya ba mu lafiya, ya kuma sa lafiyar mu ta amfane mu, mu amfani lafiyar mu. Dukkan mu nan kowa na da nashi a kabari, iyaye, kakanni, yan uwa, surukai. Watakila kin na da mai gida a baya cikin tarihi ya rasu kafin kika auri wani, kika auri na yanzu nan. To shi wancan mai gidan naki da ya rasu, kai zaman kirki, zaman alheri da shi. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa jin kai. Ƴaƴa waɗanda muke da su kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah ta'ala ya san inda kaburburansu yake, Allah ya nawwara kaburburansu. A ɗan hada-hada da ake samun 100 da kobo a yau, duk wata wanda take ɗan sana'o'inta a gida take samun 100 da kobo, Allah ya sanya mata albarka. Masu yin aiki kuma suna samun ɗan albashi a gwamnatance, Allah ta'ala muke roƙo ya sa albarka a abin da ake karɓa. Wannan karatuttuka da muke yi, Allah sanya mana albarka a ciki. Masu ba da sadakoki da ake ta bayarwa, ana yawo da abin nan ana badawa, Allah ta'ala ya ga niyyanku, ya san niyyanku, ya biya muku dukkan bukatunku, ya magance muku matsalolinku, ya sa aljanna ta zanto makomar mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.